Yarinya ta wahala. Wannan zalunci da me ya kama na Ahmed? Ko waya ba za ki gaya min ba? Ki duba yadda likitan nan ya zo yake ta faɗa. Yarinya ta shiga wani situation? Eh? Kina kallo yanzu robar ruwa ɗaya ta shanye. Ga wata an sa mata? Ji halin da yarinya ta shiga? Eh? Duk ta ɗauke tana numfarfashi sama-sama haka kuka shigo? Wannan ai ganganci ne. Dan me zaki biya ta tasa? Tunda shi ya riga ya ɗora a kansa wannan rayuwar, ya je ya ta tahi, akwai Allah. Yana nan yana jiransa a madakata. Allah baya mulki da zalunci, amma yana mulki da kafirci inda da adalci.
Allah Hajiya, ban san abin da na masa ba. Yake sanar da ni laifin da na aikata mishi. Hajiya, ki ga irin wulakancin da yake min. Ki ga irin abin da yake mana.
Me zaki masa? Ai kin yi expiring date tun da kin haihu. Ɗa ya tsaga jikinki ya fito, yanzu kuma ya auro cafai. Ya nuna cewa ke kin riga kin tashi daga aiki. Yanzu ga inda ya ɗauko fulawa, tsiga fure yake yi mai kyan ƙanshi. Yana bar ruwa ne a lambu kyakkyawa. Ya manta da mafari. Ina zaune ina jiran Ahmed. Kuma ina gaya wa Allah, Allah ya bi miki haƙƙinki ya saka miki.
Wallahi Hajiya, ba zan iya zama da mutumin da baya kishi na ba. Ba zan iya zama da mutumin da ya zaɓi ya walakanta ni akan komai ba. Wallahi Hajiya, ba zan iya komawa gidan shi ba.
Da ke kina da garanti akan namiji? To bari ki ji. Ai ni na zata duk wani karatu da nake buɗe miki akan hadisin maza, na zata kin yi hadda. Ai ba ki da confidence akan namiji, ba ki da garanti. Maza dangin gurjiya ne, sai an fasa a san mai ƙwaya. Namiji hankaka ne, gaban fari bayan sa baki. Namiji? Ki yi iyayenki akan namiji, ragowa ki bar wa Allah subhanahu wa ta'ala. A hadisin maza akan Ahmed, karatuna ya kwanci, lissafi na ya watsi. Na ɗauko mas na haɗa, na yi tams, na kwashe, na ɗora, na kasa gane Ahmed.
Haba Hajiya, haba, haba.
To yaya kike so? Ni dai ba zan bi boka ba. Ba zan je in tsugune tsugune gaban bokaye ba. Ki ta kurɓe kurɓen shan rubutu duk ki dafe a banza a wofi. Ki yi haƙuri ki bar wa Allah zaɓinsa. Shi zai mana jagora. Kuma Ahmed bai fi ƙarfin Allah ba, muna kan addu'a. Amma dai na san kansa akwai ƙwari.
Honey, dan Allah ka zauna tare da ni.
To idan ban je aikin ba, waye zai mu? Ina fa da haƙƙi da ciyarwa a kanki.
Dan Allah ka zauna ka ɗebe min kewata, ka gani kaɗai ce a gidan nan fa.
To shikenan.
Thank you.
Amma ina so in gaya miki, idan aka ci tara na ke zaki biya.
A'a, kai za ka biya tunda na sani ce sarauniya a cikin birnin zuciyarka.
Kai.
Yanzu abin da kai wa yarinyar nan ya dace? Ka manta da irin halaccin da taimaka lokacin da baka da komai. Lallai na yi imanin baka da tunani kuma baka san abin da kake yi ba. Na san Amina fiye da tunanin mai tunani. Wannan ne ma isa na yadda ta zama matarka. Na amince ta zama tushen zuri'ata. Saboda haka ina tabbatar maka da cewa kayi asarar mace. Kuma da sannu sai kayi nadama. Kuma idan nadama ta zo, kar ka zargi kowa.
Sai kanka, domin kai ka jawo ta da kanka.
Hajiya, ba wai na saki Amina saboda sarraina ba ne. Face sai da na kula cewa gaba ɗaya ta canza halayenta. Ba ta ganin kimata. Ga ta da yawan fita unguwa ba tare da ta nemi izini na ba, Hajiya.
Dakata! Ka har yanzu ka isa ka gaya mu wata magana in yarda da kai? Kana nufin ka ce baka da laifi, ita ce mai laifi? Na jima ban ga yarinya irin Amina ba. Wato za ka tara mata da yawa baka samu matar da ta yadda ta zauna da kai a halin da ka kasance a baya ba. Idan ka kare min magana sai na ɓata maka, saboda ka ɓace min da gani.
Hajiya, kada ki fushi da ni. Idan kika yi fushi da ni ba, abubuwa na ba za su daidaita. Ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Insha Allah zan maida ta ɗakinta. Wato abin da ya sa na aikata hakan, na lura ne cewa gaskiya a zamana da ita ba cutuwa, kuma haka shine fi dacewa da ita gaskiya.
I'm sorry to say, Ahmad, ka yi kuskure. Ba ka yi wa kanka justice ba. Rabuwa da Amina a wannan lokacin, matar da kuka yi zaman amana da ita da kyautatawa, a ce yau ita ka rabu da ita. Ahmad, na tabbata wannan matar da kake rawar kafa a kanta, inda ita ce da tuni kun daɗe da rabuwa.
Da Allah da Annabi mu bar zancen nan. Ka san ba daɗin irin waɗannan kalaman nake ji ba, mu bar zancen nan da Allah.
To amma ko da dai baka so, ya zama dole dai in dai da amana tsakanin mun gaya ma gaskiya, kuma gaskiyar nake gaya maka. Jibi ka ji.
Don Allah mu bar zancen nan, ni ba na so, kawai a daina gaya mu.
Anya sun barka haka kuwa?
Dan Allah dan Annabi mu bar zancen nan.
Ki daina ɗora a kanki damuwa. Allah yana son bawa mai tawakkali. Kuma kina da ƙarfin imani. Ya kamata ki ɗauki ƙaddara.
Ba na bakin ciki akan jarabawan da Allah ya ɗaura ni a kai. Na san duk abin da ya mun kyautayi ne ga bayinsa. Kawai babban bakin ciki na idan na tuna alkawarin da Ahmad ya yi shine abin yake damuna.
Kin manta Ahmed ɗan adam ne? Ba mahasumi ba ne fa. Ba mahasumi sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma imanin bawa Allah yana jarraba shi da ibtila'i iri-iri domin ya ga ƙarfin imaninki. Ki ɗauki wannan abin jarraba. Kuma ki ta salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har Allah ya sa zuciyarki ta samu garkuwa da ƙarfin juriya.
Ki yi haƙuri. Kullum ina ta gaya miki. Ya kamata ki sa wa kanki ruwan sanyi.
Me ya faru?
Ni'ima ce ta yi hatsarin mota.
Accident.
Kuma a yanda suke gaya min, ta samu matsala sosai a kafarta.
Yanzu tana ina?
Tana asibiti.
Na mota Abu ta.
Mota Abba tana gida mana. Mu tafi.
A ni ba zan tafi sai a mota.
Sai a mota za ki tafi makaranta? Gida rubuce mu tafi, mu je.
Kin saba abin da aka ce mi, amma ina so ki ƙoƙari ki warware matsalar da take tsakaninki da mijinki.
Ni'ima, ba na so kina damuwa. Ki yi fatan dai ki samu lafiya, in ya so kuma menene ma yi shi daga baya.
Ba ni da lafiyar da ya wuce illa in sadar da abin da yake kyakkyawa, kuma in gusar da ƙuncin da na sa wasu al'umma gabanin in koma ga mahaliccina. Kina sanar da cutar da muka kulla wa Amina, har muka sa aka fitar da ita daga ɗakinta. Don har ba so ke ki shiga azaba Allah ba, to ki sanar da mijinki, ki nemi gafararsa.
Haba Ni'ima, ta yaya kike tunanin zan ba da ƙofa har Amina ta dawo ɗakinta? Bacin yanzu ne na san daɗin zama da mijina. Gaskiya ba zan iya ba, domin wannan maganar da kike min tamkar hura usur ne a kunnuwana. Don ke ma kanki kin san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Zan sanar da shi, kuma sannan zan yanke dukkan wata alaƙa ta zalunci, kuma zan tone sirrin da muka binne ni da ke.
Tafi ko?
Zaman gida alfarma yake ciki, zan fake kar da kira ni.
San da zuwa.
Ban cuce ki ba, ke ki cutar da ni.
Ahmad, Ahmad. Haba Ahmad, dan Allah kai haƙuri, kar kai fushi da ni.
Get out of my way. You must be very, very stupid. Get out of my way.
Zagi kuma?
An zage ki.
Wallahi ba dai ni ba.
Sewa.
Oho.
To yanzu da kika zo gidana, me yake so in miki?
Sulhu zan muku ko kuma haƙuri zan bashi? Ai ke ma kin san wannan ba zai samu daga wajena ba. Lokacin da kuka haɗa kai kuka ci mutuncin yarinyar arziki wacce ta san mutunci na.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Wallahi kin ga hammari na yake, Hajiya.
Duka ko? Alhamdulillah, sakamako kenan da gaggawa. A yau da shine ma ya zo min da wannan bayanin, dukansa zan. Ta ki fice min daga gida. Da tun da kika zo hannunsa baki taba zuwa kin gaishe ni ba, sai yanzu da taki ta kawo ki.
Hajiya, in fita fa kika ce.
Haka ko na ce, ko gidanku ne? Na ce ki tashi ki fita.
Shigo.
Sir.
Me wannan?
Document ɗin files ɗin wannan bridge ɗin ne na kawo.
Da Allah jika. Jika da Allah, an jima ka dawo.
Na gajiya. Na gida. Ya hajiya? Madalla. Ya iyali? Sannu. Ya wajen hajiya kuma? To madalla. Bismillah, zauna. Ka tsugunna? Na ai gida ne, Malam Amir. Barin turo maka mutuniya ko? Ko guri na ka zo ne? To, Malam Ahmed, a dai riƙa haƙuri. Da Allah a sa wa zuciya ruwan sanyi. A riƙa haƙuri da Allah. A riƙa haƙuri. A duba dai a yi adalci.
Ina mai shawartar ka da ka fita ka koma inda ka fito zai fi maka alkai.
Domin babu wani daɗin bakin da zaka min yayi tasiri a zuciyata. Na koma cikin kuncin da na yanci a kansa.
Amina, dan Allah dan Annabi, ki haƙuri ki komo ɗakin ki. Abubuwan da suka faru ba laifina ba ne. Sharrin shaiɗan ne wanda maƙi ne ga kowane ɗan adam bayyananne.
Na daɗe ina jin irin wannan maganganun. Na daɗe ina jin wannan kalaman yana fita har a bakin kafirai ma.
Amina!
Ka gani Ahmad, sunana ya fita daga bakinka. Sunana ya fita daga bakinka Ahmad. Kaga ga hanya ne. Ka fita ka bar mana gidanmu. Ina ganin wannan shine mafi dacewa a gare ka.
Amina, kina je? Ki haƙuri ki koma ɗaki. Ina so in sanar da ke cewa gidana yanzu tamkar kango yake saboda rashin ki. Ke ce kike haskaka shi. Yau babu ki. Ya disa shi. Ina roƙon ki dan Allah kada ki yanke min jin daɗin ci gaba da rayuwa da ke. Ki min afuwa. Babu yake Amina, ki haƙuri.